Tuhumar da Hajiya Naja'atu take yi wa Nuhu Ribadu na cewa ya taɓa cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana daga cikin manyan ɓarayi tsofaffin gwamnoni, ashe an jima ana yin ta. Ba ita ta fara ba. Ku kalli wannan.
December 27, 2006, while briefing the Senate on your commission's anti-corruption activities, you indicted Mr. Ahmed Bola Tinubu of corruption. You said, and I quote, "Bola Tinubu is a looter of international dimensions." Now, given what you said about Ahmed Bola Tinubu, can I ask you why Nigerians should believe you? Doesn't this raise serious morality and ethical issues about you because you are now working with the man and trying to become the president of Nigeria?
Kun gane ina ne nan? Nan wajen presidential debate ne, wato muhawara na 'yan takarar shugaban ƙasa wanda ya kai a shekara ta 2011 tsakanin shi Nuhu Ribadu a jam'iyyar ACN da kuma Muhammadu Buhari a jam'iyyar CPC, sai kuma Malam Ibrahim Shekarau a jam'iyyar ANPP. Kun ga yadda mai gabatarwan take tambayansa kai tsaye, Malam Nuhu Ribadu, a shekara ta 2006 a lokacin da kake gabatar da jawabi wa sanatoci, ka taɓa cewa Bola Ahmed Tinubu wani babban ɓarawo ne na ƙasa da ƙasa. Gashi yanzu kuma kana aiki tare da shi har kana son ma zama shugaban ƙasa. Ta yaya 'yan Najeriya za su yarda da kai? Cikin kwane-kwane da waske-waske dai haka Ribadun ya kauce ma wannan tambaya, duk da ya musanta cewa bai faɗi haka ba.
With respect, Kadriya, I did not say so. I never said he's a looter of international standard or whatever. What I said, and I was making report to all the cases that we were investigating then. I said the case of Bola Tinubu was a case involving international dimension. It was not a case that was being handled by the EFCC. Therefore, I will not have much to say about it. In any case, I have never come out to judge and sentence an individual before taking him to the court.
Are you Are you going on the record as saying you are 100% sure that Mr.
I did a very.
Ahmed Bola Tinubu has not done anything that can be seen as corruption? Is that what you're saying?
I will 100% tell you that Mr. Bola Ahmed Tinubu is one Nigerian that I respect very much because of the work he did in this country. He promoted democracy. He supported the growth of this one. He confronted PDP. He made it impossible for PDP to run over this country. Today, everybody knows what is happening in our country. He supported the growth of the Action Congress of Nigeria, and today is the number one performing party in Nigeria.
A lokacin, kamar yadda muka faɗa, yana takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar ACN. Jam'iyyar ACN kuwa ubanta shine Bola Ahmed Tinubu a lokacin, domin shine jigo a jam'iyyar. Shine kuma ya tsayar da Nuhu Ribadu takara na shugaban ƙasa a jam'iyyar. Allah kyauta. Solomon Dalung, kai kuma me za ka ƙara cewa akan wannan turka-turka?
Kuma ya manta, uwar da ba za ta manta ba, ko ta manta ma ranar haifuwan yaron ya kai za ta tuna. Mai ba wa shugaban kasa shawara a kan tsaro ko tabarbarewar tsaro ne ba mu gane ba, Malam Nuhu Ribadu, ka fita ka ayyana cewa ka ba wa uwar gida Najatu Muhammad, uwarmu, lokaci ta janye kalamin da ta yi, sa'ilin ta baka haƙuri, in ba haka ba za ka haɗa ta da kotu. To wallahi in ka kasa kai ta kotu, Allah ya isa. Ni da sauran 'yan gwagwarmaya muna kalubalance ka ka kai matan nan kotu. In ka kai ta kotu, adalci ne. Za mu fita kuma mu tabbatar maka cewa ka yi waɗannan maganganun. Za mu kawo maka shaida, mu tabbatar cewa ka faɗi wannan maganganun. Ka yi wannan maganganun Nuhu Ribadu a gaban kwamiti na majalisar tarayya. Kuma ka ce gwamnoni 15 suna da kashi a gindi, ka bincike su. Kuma ka ce mutum shida a cikinsu manyan barayi ne, kuma za ka gudanar da su a gaban kotu. Yau aka waye gari ka sami kanka mai gidanka yana ɗaya daga cikin waɗanda ka ambata. Ɗaya daga cikin waɗannan manyan-manyan barayi da ka faɗa shine shugaban majalisar dattawa, ɗaya shine marubucinku. Kai ka faɗa haka, kuma ka ce ka bincike su. Kuma a wannan lokacin kai ne shugaban hukumar yaki da zalunci da albazaranci da almundahana da rubda ciki da dukiyar jama'a. In kuma yau ka fita ka ce Naja'atu ta janye maganan, to akwai alaman tambaya a kanka. Wato ya nuna cewa lokacin da ka yi wannan aikin, ka munafunce Najeriya, ka yi wa Najeriya zagon kasa, kuma duk waɗanda ka kama su ka ɗaura, ka yi musu kage. Saboda haka ni yanzu ina kira ga jami'an tsaro na DSS su bincika lokacinka da kana aiki, domin yanzu ka fita ka nuna cewa kai mutum ne wanda baka da kima, kuma baka da tabbas, kana bakin ganga ne. To mutum mai irin wannan halin kuma ya rike matsayi kamar wannan, ka ɗaura mutane, ka sa musu sarka hannu, ka sa ma tsohon Inspector General sarka hannu, kuma ka zo yau ka yi magana ka ce wai a janye. To wallahi tallahi dole sai an bincike ka. A bincike lokacin aikinka domin ka tafka zalunci a bisa ga abin da kake nunawa yanzu. Kuma baka cancanci ka rike wannan matsayin ba, tunda yanzu kai za ka yi magana yau, gobe ka juye, kana birgima hankaka a ga fari a ga baki. To mu muna so mu gaya maka, mu yan gwagwarmaya, babu gudu, babu ja da baya. Kun fara kama mana mutane ɗaya ɗaya kuna kullewa. In kun ga dama ku zo ku kwashe mu duka. Mun sani yanzu wanda sun rage za su kama. Tunda yanzu ka fara nuna mana Naja'atu ne wanda za ku fara kama, kuma bayan kaman Mahdi za ku kama, kun kama Professor Usman, za ku kama ta kenan yanzu. Killa nata, tunda ta yi aiki a kungiya, a hukuma na lura da 'yan sanda, za ku zarge ta yanzu cewa ta sace budget na 'yan sandan Najeriya lokacin tana aiki. Domin kage a wurin ku karamin aikin ku ne. Sa'ilin za ku zo, mai yiwuwa ku kama ni, ku ce na sace Central Bank da Emefiele lokacin da ina minista. Za ku zo ku kama General Zololo, ku ce ɗan ta'adda ne. Ku zo kuma ku kama Buba Galadima, ku ce shi ma ɗan ta'adda ne. Domin kage abu ku ɗaura wa mutum a wajen ku karamin aikin ku ne. Amma asirin ka ya tonu yanzu da wannan magana da ka yi. Domin ba zai yiwu ka rike wannan matsayi, ka ɗaɗɗaura mutane da yawa, ka yi magana a gaban majalisar tarayya cewa ka bincike ka same su da albazaranci, ka dawo yau kana razane uwar gidan Naja'atu wai za ka kai ta kotu. To wallahi ko kai ne ka haife kotu, mun kalubalance ka, kar ka fasa ka kai ta kotu. Kuma mu yanzu 'yan gwagwarmaya, a bincika zamanin aikinka. Da mun ɗauka cewa ka yi wannan aikin tsakaninka da Allah, amma daga bayananka da irin halayen da ka gwada da ka kama wannan aiki, to muna da tabbas Cewa kai ba mutumin kirki ba ne.